Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kan lokaci. Idan dai ku manta, mun tsaya a daidai inda dama suna rayuwa ne bayan tafiyar mazan akan albashinsu da ake bawa matan. Kuɗi ne dai da bai taka kara ya karya ba. Wasiƙar kuwa zuciyarta ta kasa bata ƙwarin gwiwar karantawa har lokacin. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Mai kuɗi ne tsaye a ofishin da aka tura shi cikin barikin su Zayyan akan maganar kuɗi ne dai. Jiya babanku ya zo akan zancen nan, mun faɗa masa ba mu da komai, ya ba da adireshinsa, duk lokacin da kuɗin ya zo za mu neme ku. Ofisa ɗin ya ba shi amsa bayan ya gama jero tambayoyi. Yana hargaginsa na rashin mutunci ya ce, ashe caye babanmu ne shi don ya ci kuɗin gado? To wallahi ƙarya yake, babu wata alaƙa ta jini tsakaninmu. Wani soja ne ya shigo yana tambayar wancan me yake faruwa cikin harshen Turanci, sai da ya sara masa ya basa ansa, da gani ya fi shi muƙami. Mai kuɗi yana ji ana bayani, duk da bai iya gane dukkan maganar, amma ya fahimci me ake yi, ya katsa wancan. You understand, Muhammad Zayan Tureta is died. Me big brother is me father ɗinmu ɗaya. Ai ya nuna kansa yana murmushi, yana so su fahimci shine babban wan Zayyan. Mutumin ya haɗa rai ya ce, a kore shi, idan kuma ya kuskura ya sake zuwa ba a neme shi ba, a kulle shi saboda yana damun mu da hayaniya. Ɗayan yana so mu fara masa bayani, bai tsaya jin ƙarshen ba ya fice yana ta Allah ya isa an kashe masa ƙani. A hanyarsa ta komawa ne ya ringa tunanin dole fa akwai abin da Zayyan ya bar wa matarsa, idan ba haka ba da me suke rayuwa duk tsawon lokacin nan? Ya fi ƙarfinta ita da kwaɗayayyen babanta su yi masa wayo akan haƙƙinsa. Yana zuwa ɗakin da Malami ya yi masauki ya sauka. A shirye suke suna jiran dawowar Mairama. Dama na zo ne akan maganan yaran nan ne, Rariya da Zayyan. Na ce ko za ka yi wa Mairama magana? Idan ta yaye shi zan so na dawo da su gabanmu, saboda gatansu dai bai wuce wurin dangin mahaifinsu. Idan ka tafi yanzu kai ma nauyi ne kawai zai ƙara hawa kanka. Sannan ba zan zuba ido ba ne ta yi aure ‘'ya'yana su koma agolanci a gidan wani. Malami ji an taɓa inda yake masa ƙaiƙayi kuwa, ina zai kai ƙarin bakuna uku a gidansa? Gara Mairama yana son a barsa, amma yaran nan da aka ha'ince shi ya yi ta yi wa babansu kallon kitse, ashe rogo ne. In dai wannan ne babu damuwa, zan yi magana da ita kuma dole ta amince, don nima ba zan so su yi rayuwar agolanci ba, a zo ana wulaƙanta su. Mai kuɗi ya fita yana wani mugun murmushi. Soro ya koma ya zauna jiranta. Ilai kuwa babu jimawa sai gata tana ta sauri kada a gaji da jiranta. Dukawa ta ɗanyi ta gaishe shi, ya fito ta da hannu. Zo nan Mairama, magana nake son yi da ke. Kanta a ƙasa ya faɗa mata yadda suka yi da Malamijo. Ai tuni ta saka kuka iya ƙarfinta, tana roƙonta ya rufa mata asiri. Ita ba ta da niyyar sake aure. Kin ga har mun gama magana da babanki. Gabanta ne ya faɗi, ta san halin Malamiju kuma tsaf zai ba da yaran nata. Don Allah ka yi haƙuri. Na ji, amma ba za ki bar gidan nan ba sai kin fito da dukiyar ƙanina. Dole ne a raba gadonsa saboda sauke masa nauyi. Hannunta yana rawa ta zaro envelope ɗin daga jakarta ya warce gaba ɗaya. Sakar masa ta yi kafin ya haɗa hannunsa da nata. Daren jiya na gansu shine na ce dama yanzu zan fito da su a yi abin da ya kamata. Kankance idanu yana kallonta bayan ya zaro takardun gidan da kuma damin kuɗi da aka nannaɗe da kyaure. Ashe ke mutuniyar banza ce ban sani ba, wato da guduwa zaki da komai saboda tsabar mugunta da baƙin hali kamar na tsohonki. Ta shiga girgiza kai tana hawaye. A'a wallahi. Wasiƙar ta ga ta faɗo, ta mika hannu za ta ɗauka, ya take ta da sauri da ƙafa. Me a ciki? Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Wallahi Allah wasiƙa ce ya bar min, ba takardar komai ba ce. Sai ta ga yayin murmushi saboda ya fuskanci yadda ta ruɗe. Soyayya manya. Yatsansa ya kaɗa mata. Kalli nan, zan cire takardun gidan saboda dama ina bin sa bashi da bai biya ba. Ina jin gidan ba zai isa ya biya ni ba, amma dai su kaɗai zan ɗauka. Mu je ciki, idan munafikin dattijan nan sun zo ki ba su kuɗin a rabawa wanda aka ga dama bawa. Ni kuma na yi miki alƙawar babu wanda ya isa ya raba ki da 'ya'yanki, kuma za ki koma Kano da wasiƙar masoyinki. Mairama kallon mugunta irin ta mai kuɗi ta tsayaye, ta rasa shawarar yankewa. A zatanta za a raba gado a barwa yaranta gida sai su zauna a ciki, ita kuma a cikin kuɗin ta nemi abin yi domin kula da su. Wani hawa yake bin kuncinta, tana jin zafinsa har zuciyarta. Hakan ya yi maka? Ya ɗage gira. Ya yi. Ki sani idan kina tunanin juya magana ko jume ta yi kaɗan.
Ta sa na bar miki yaran nan, balle kuma wancan tsohon Malam Aminu mahaifinki kuma a yadda na fahimta ko sadakarki na nema zai iya bani. Share idanuwanta ta yi ta bi bayansa. Kowa ya yi zaton kukan tafiya ne da damuwar mijinta take yi. Su Malam Aminu sun zo, ta ɗauko kuɗi ta miƙa masu. A take aka kira wani malami ya kasafta da aukin su kuwa. Aka bata nata, aka ware na yaran. Ya ce, batun bashi fa, Mairama? Ta ce ya tabbatar mata babu mai bin sa komai kafin ya tafi. Mai kuɗi ko tari bai yi ba, ganin babu mai gadon nashi sai su kaɗai. Jume har daɗi ta ji ya yi hankali. Nasiha da ban baki aka sake yi wa juna. Sannan Malam Aminu ya roƙi alfarma kai ta tafi ta yanke zumunci da su albarkacin 'ya'ya. Mu kuma nan babban ƙalubale ne a gare mu da gwamnati. Mu dubi marayun yaran nan da mahaifiyarsu kafin mu ga me Allah ya tsara masu. Haka ma gwamnati ta dubi rayuwar sojojin da take takama da sadaukarwarsu. A dubi masu ran wanda suke a bakin aiki, a dubi masu rauni da nakasa, sannan a dubi iyalan mamatan, domin a gaskiya akwai naƙasu mai girma a rayuwar iyalan bayan Allah nan. Sun fara fitowa, mata na ta kuka. Mai kuɗi ya samu ya keɓe da Malamijo shi kaɗai, iska na ta kaɗa loluwar rigar jikinsa yana manne masa, ramar tana ƙara nunawa. Takardun gidan ya nuna masa yana murmushin samun nasara. Na ga ka kawo idanu ka ɗora wa dukiyar da baka da alaƙa da taruwarta. Shi ne na ce bari dai na nuna maka waye mai kuɗi. Ware idanu Malamijo ya ƙare wa takardun kallo. Na meye? Na gidan Zayyan ne wanda yanzu ya zama nawa. Kana iya kai ni kotu don a ƙwatar wa 'yarka da jikoki haƙƙinsu. Amma ka sani, kana yin haka zan raba ta da yaran nan ne kuma. Ta faɗa min akan ta baka dukiyarta. Gara kowa ya rasa don baka raga wa kowa akan kuɗi. Kallon Mairama ya zuciyarsa tana ta farfasa. Wato Zayyan yana da gida shin ta ɗauko ta ba wa mijinta? Tana tunanin za ta dawo mai gida ta jaɓe ya ciyar da su? Lallai Mairama bata gama sanin sa bane. Shi yasa har ta je tana tona masa asiri. Har shi za ta ha'inta yana mahaifinta? Kwafa yana jiran su keɓe don ba shi da buƙatar magana a gaban mutane. Da ya kula bakin su duka ɗaya. Mai kuɗi kuwa dariya ya yi bayan ya tafi. Alamun Malamijo da ya gani ya sa shi wannan magana, sai gashi ta zo daidai da halinsa. Mairama da Zayyan ma ta kasa tonawa asiri a gaban mahaifinta, mai zai kai ta faɗa a gaban mai kuɗi? Raliya ta ɗauko Hajja ta goya Zayyan suka tafi tasha da za su samu motar Kano. Sai da suka ɗau hanya don Salisu ya biya kuɗi, su kaɗai ne a ciki. Mairama tana hawayen ne na Marka tana bata baki. Kawai Malami je so faɗa akan bayar da takardun gidan da ta yi. Kai, ita kam da me za ta ji ne a rayuwarta? Tana kuka ta yi musu bayanin yadda abin ya kasance. Ko dai mu koma ne a karɓo takardun? Duk tsiyarsa bai fi ƙarfin hukuma ba fa, Mairama. Salisu ya ce rai a ɓace. Nina ta ce, duk da haka Mairama, mu za mu tsaya miki. Gidan a ina yake? A Kano ne. Salisu ya taɓo direban. Malam, don Allah ka yi haƙuri, ko za mu koma? Babu inda za mu je. Idan kuma sai kun koma, to ni a ajiye ni a nan. Ne na Marka ta ce, haba Malami je, me hakan? Rufe idanu yana ta faɗa dan sosai ya ji haushin maganar mai kuɗi da rasa gidan da ya yi. A ce ‘'yarsa da ya fi so da tausayi cikin ‘'ya'yansa ita ce ta yi masa haka. Ina nan kan baka, ba zan koma ba. Sannan kuma ki shirya, tunda dangin miji sun fi uba. Ni ba zan ɗauki nauyin kowa ba. Gida dai ga ki gashi, ku je a baku ɗaki. Sai yanzu na raina waye Zayyanin ma. Har me yayi maki wanda ni ban maki dubin shi ba? Ji gidan da ya ajiye ki. Ta daure matuƙa amma ba ta jin za ta jure wani koda Malamijo ne ya zagi Zayyan ko bata aure shi ba. Yanzu ta san daraja da ƙimar soja. Wallahi ya fi ƙarfin raini. Ya yi min komai Malamijo, ta ce cikin kuka tana rungume Nene. Iya ƙarfinta har Radiya sai ta tsorata. Ko a kango muka zauna da shi, har abada ba ni da tamkarsa. Wayyo ni, a shaka mutuwa take da ɗaci da tonon asiri. Lokacin da na yi maraicin u ban san ciwon rashi ba saboda ba mu saba ba. Allah ka ji ƙan Zayyan, ko ka ɗauki raina ni ma na huta. Zuban hawayenta ya taɓa Malamijo, bare da ya ga ta riƙe ƙirjinta da yake mata mugun zafi. Direban ya ce wasu juya, ta ɗago nannin jajayen idanuwanta. Allah ya kai mu masu gidan su girma, za su karɓi abinsu da izinin Allah. Amma a yanzu, tunda ya ce ya ji ya gani zai ci haram, ba zan shiga tsakaninsu ba. Duk rashin hali irin na Hajji, sai ta yi kukan tausayin Mairama. A haka suka tafi Kano. Salisu yana ta mamakin halin Malamijo, ashe Salame gado ta yi, na munin hali ba taka haye ba. Tare suka sauka a tasha, ya ja Mairama gefe, ya fiddo da kuɗi masu tsoka, ya damƙa mata, sannan suka nemi motar su Maila. Shi kuma ya shiga hayis zuwa gidansa. Dama ya riga ya gama shawararsa tun a hanya, shi yasa yana ganin yadda Salame ta fito buzum buzum a dole tana cikin alhinin mutuwar masu. Ko.
Ko sannu bata yi masa. Ya dakatar da ita ta tashi ta bar falon saboda ta gan shi. Salama, ki haɗa kayanki ki tafi gida, na sake ki saki ɗaya. Ƙiris sauran irin mai ɗis ɗin nan zawo ya tsinke mata. Tunda take taɓa jin fargaba da tsoro ba irin na wannan lokacin ba. Ya sake ta ta tafi ina? Sumaila, Allah ya kiyaye. A iya zurfin tunanin Salisu zai iya haɗiye koma wani irin abu ta zo da shi. Shi yasa take yadda ta ga dama. Iyaka yayi faɗa an jima ya dawo yana bibiyar ta. Ko dai kunnenta bai ji da kyau bane. Ni ka saka Halifa da muka haifa. Da ana komawa baya Salami, ba zan so haɗa jini da ke da mahaifinki ba. Yar cikinsa tana cikin magagen rashin miji, amma dukiya yake nema duk arzikinsa. Wallahi ba zan iya. Ki je, Allah ya baki daidai da ki. Kande ya kwalawa kira. Ta zo ya cire ₦10 ya ce ta wuce ta kai wa mamansa Halifa yana tafi. Da yake daga can gidansu aka kawo ta, ta riga ta san gidan. Salame tana kame ta kasa motsawa. Ya wuce ta ya shiga ɗaki. Sai da abin ya samu wurin zama a kwanyarta. Ta shiga ta fara yi masa ihun masifa. Wato akan Maira ma ka sake ni saboda Malami ya ɓata mata rai. Ba za ka burge ni ba. Sai na ga ta tare a gidan nan ranar Asabar. Ki fita sawunki a likkafa kafin na tashi, ya ce daga kwance. Tafa hannuwa ta yi. Ni ma na huta da auren ƙaddara. Zama da miji da baka so. Duk inda za ta cusa masa haushi, ta riƙa nema ko a jikinsa. Tunda ya rabu da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Gidansu ta koma, ko ta kan Halifa bata bi ba. Awa 3 tsakanin saukar su Malami da dawowar ta gida. Ya duk ta tare ta ganta da akwati niki-niki. Ke kuma daga ina? Sako ni yayi. Ta faɗa cikin yanayin ko in kula. Ashar Malami lailayo ya saki, yana ƙara tunzura da yadda take magana ko a jikinta. Wai nufin ku duk kun dawo min gida kenan? Ya son ranka? Ca nake mata biyu ka saki a ɗan tsohon lokaci guda. Ai gara ka ɗana. Hajja ta faɗa masa sannan ta saki labulen ɗakinta. To alƙur'an daga ke har Maira ma kowa ta ji da kanta. Ba zan iya ba. Yara masu baƙin hali, kun fita a talauci kun dawo a tsiyace. Ɗakin su na ta shiga abinta. Ta bar shi tsaye. Nan ta ci karo da Mairama da kyawawan 'ya'yanta kamar ta share ta. Sai ta fasa ta ce mata ya haƙuri. Mun gode Allah. Allah ya ji ƙanshi. Amin. Daga haka babu wadda ta sake kula 'yar uwarta har suka yi shirin kwanciya. Ganin Mairama da yaranta ya tuna mata da Halifa, sai ta ji wani iri, gashi bata yaye shi ba dama. Kendir Mairama ta kunna a gefen katifa da suke kwance. Ta kwanto wasiƙar Zayyan ta soma karantawa. Na rubuta wannan takardar ne tun ranar da sunana ya fito a cikin masu tafiya Liberia. Sai nake ga kamar jiya muka yi aure har zan tafi na barki. Mairama, ban sani ba ko zan dawo ko shi kenan tafiyar. Don Allah alfarma ɗaya nake roƙa. Kada bakin ki ya gajiya da sanya ni a addu'a. Idan kewata ta ishe ki, kin yi kukan rashi na, ki sani cewa ni ma ko a ina nike, idan na tuno ki sai na zubar da hawaye. Ina son ki Fillo, Allah ya sani, amma ina so ki saka a ranki. Mijinki ya yi alƙawarin bautawa ƙasarsa ne. Zan fi kowa son a ce ina tare da iyali kamar kowane magidanci. Sai gashi aikina ya yi min tsakani da hakan. Lokaci zuwa lokaci zan riƙa tafiyar da ba lallai in dawo ba. Duk da haka ina alfahari da aikina. Ke ma ki taya ni kin ji? Idan kin haihu kafin na dawo, ki zaɓa wa abin da muka samu suna. Ki kular min da 'yar soja, alheran innar dada. Sauran kalaman da suka rage a ƙirjina sai na dawo gare ki, za ki ji su. Idan ban dawo ba, na baki amanar kanki da ta 'ya'yana. Allah ya yi muku albarka. LT Zayyan Muhammad Tureta. Bayan shekara 8, a hayye na nayi, wallahi mutum ya yi min ba ƙyale shi zan yi ba. Don kaji ina gaya maka yaro. Tafa hannu ta yi sannan ta riƙe ƙugu. Tana girgiza ƙugu a dole ranta ne a ɓace. Abokin faɗan nata wani sangame man yaro ne dan shi ma akwai ƙuruciya, sai girman jiki. An faɗa ɗin, sannan ya ci gaba da waƙar da ta haɗa su faɗa. Malami ja malami tsolan rake, ga kwaɗayi ga ruwa, ya ƙi yin gaba. Wani kukan kura Radiya ta yi ta dira a gabansa, ta nuna ƙasa, in ba tsoro ba dangwali. Ta nuna masa ƙasar wurin. Ɗabi'ar su kenan 'yan makarantar, wadda ta kasance firamare ta gwamnati. Idan ka yarda za ku dambaci, to kowa ya dangwali ƙasa. Daga nan sai a kaure ƙarfinka ya ƙwace ka. Dukawa yayi zai dangwala, ga tsirarun abokansu da basu bar makarantar ba da wuri, ba sun tsaya kallo. Sai da ta daidaici yayi ƙasa da fuskar nan, kawai ta ɗauke shi da mari. Ta arta a nakare, kai tsaye staff room ta wuce, inda malamai suke wurin umminta. Tana shiga ta cikuikuye jikin Mairama, tana kuka wai su ɗan mama ne suka dake ta. Tahowa suka yi ɗan mama ne a gaba, kayansa duk kura saboda faɗuwar da yayi garin bin Radiya. Ƙofar staff room ɗin ta ji, ta saka su kneel down har Radiya, sannan ta nemi jin ba'asi. Sai aka rasa mai faɗa mata, duk fitsarar ɗan mama ya san da kunya da ya maimaita waƙar a gabanta.
Radiya dama komai za ta yi mata ba za ta faɗa ba don kada ranta ya ɓaci. Daga bayan da ta ji wani malami ya ce, "Anti, barni da su, ki tafiyar ki gida. Idan na gama zane su zan taho da wannan mai kunnen ƙashin." Mairama ta gyara zaman farin gilashinta. Ta yi ɗan murmushinta da ta saba yanzu, da wuya kake ganin ɓacin ranta. Ta koma ta ɗauko 'yan tarkacenta, ta yi hanyar fita daga makarantar, don dama an riga an tashi. Daga ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya take hango yara suna 'yan wasanninsu. Idanuwan da suka sauka akan MZ, yana zaune ya yi shiru yanda ya saba yana jiranta. "Ƙarami, zo mu tafi," ta ce da ɗan ƙarfi, don ta kula bai ganta ba. Sai gashi ya taso da saurinsa, kayan hannunta zai karɓa. Ta ce ya bar su su tafi. "Ummi, ina Adda?" "Ƙyale wannan, yau ma faɗa ta yi." Sun yi gaba wasu 'yan ajin suka ringa ƙwala masa kira. "MZ, sai an dawo hutu." Wannan suna da Mairama ta haƙura da ƙyar. Bisa dole shine sunan da ya bi Muhammad Zayyan Tureta har gida. Mutane ƙalilan ke kiransa Zayyan ko Ƙarami, kamar yadda take faɗa. Ya ce wani malami da suka yi a firamare tu ne yake kiransa MZ Tureta. Shikenan abu na yara ya koma MZ. A makaranta kuma gurfana gaban Uncle Idris su Radiya ne da ɗan mama. Sai da Mairama ta tafi, Radiya ta faɗa masa sunan da suke kiran kakanta da shi. Uncle Idris ya tabbatar za su aika, ya yi musu bulala biyar biyar mai zafi da donarsa, ita kuma biyu ladan biye musu. A waje ta jira shi ya ɗauko kayansa. Tun da yau take ranar hutu, suka tafi yana mata nasihar faɗa da maza. A cikin shekarun da suka gabata, rayuwar Mairama sai dai godiyar Allah. Zamanta a gidan Malam Miju tamkar zaman gidan haya ne. Iyakar gaskiyarsa shi nauyi ya masa yawa. Fitar da kuɗi kamar ana mintsinansa. Ya ƙara kuɗin cefane da ƙyar da siɗin goshi. Amma daga nan fa ko me mutum ke buƙata, mace ko namiji cikin iyalinsa, sai dai su nema wa kansu. Abu na farko da Mairama ta fara yi shi adana kuɗaɗen gadon su. A ranta tana tanadin su ne domin karatun yaran a gaba. Sai ta fuskanci sabulun wanka, wannan idan ba za ta saya ba, sai dai su watsa ruwa kawai. Ta fara taɓa kuɗin, a hankali kuɗi suka fara samun gibi. Dole ta fara neman sana'a. Tashin farko ta saro soɓo tunda ta tsira da firij ɗinta. Ta soma yin soɓo da lamurje na saidawa. TV da bidiyo da duka kayan gadonta, banda katifa da ta ajiye suke kwana, da yara duk su ma saidawa ta yi don ta ƙara jari. Allah ya dubi halin da suke ciki, ya buɗa mata kasuwa tana ciniki sosai. Salame tana gefe, kullum tana yawo tsakanin nan gidansu da gidan ta Madina, wanda da fara ta ɗauki fushi mai tsanani da ita sakamakon mutuwan aurenta. Har gida suka tura aka nemo Salisu ko zai maida ta, yace idan ta samu miji ta yi aure, shi aure zai yi. Zaman gawa bakin ciki da hasara ta ɗauka tana yi da Mairama. Kayan ɗakin da ta Madina ta sayar ne ana bin malamai domin karkato hankalin Salisu. Shi ya janyo ita ba ta da komai, gashi jiki ya saba da jin daɗi. An manta wanki, shara da wanke-wanke. Wahalar gidansu a yanzu har ta fita da tsanani. Ko dan zawarci suke oho. Hankalin Mairama yana kan inganta rayuwar 'ya'yanta, inda hankalin Salame kuma yana kan ta yaya za ta kera Mairama ko kuma hana ta ci gaba. 'Ya'yanta musamman Raliya sun tsole mata ido. Abu kaɗan ne za ta yi ta kai mata hannu da duka, amma Mairama ba ta taɓa tankawa. Lokuta da dama wurin Yadukku suke zama ko Hajja idan 'yan mutuncin suna kusa. Wata rana ta gama soɓanta da lamurji, ta kukkulle a leda santana. Suna cikin wani katon baho a nan bakin famfo tsakar gidan inda take aikinta. Ta tashi ta tafi jawo ruwa a rijiya za ta wanke wurin. Salame tana ta fakanta dan dama ta gane yanayin aikinta. Idan ta gama kulla sai ta jawo ruwa ta wanke wurin, sannan ta ɗauka ta kai firij ɗinta ta jera. Sukan wuni da wuta amma da wuya ta kwana. Tafasasshen ruwan zafi Salame ta taho da shi a botiki. Ta yi ɗaurin ƙirji kamar mai niyyar shiga wanka. Sai ta zo daidai bakin bahon da kayan Mairama suke, ta sheƙa masu ruwan nan. Ledoji dole suka yi laushi, sun yi tsamo-tsamo babu daɗin taɓawa. Salati ta so mai wai wucewa za ta yi, ta sirka ruwan wanka, don ta kamar famfon wurin yana ɗiga kamar an kawo ruwa. Mairama ci gaba da ɗiban ruwanta ta sai ta ciko botiki. Tana zuwa ta ajiye shi sannan ta cire hannu. Ta kwashe Salame da mari mai gigitarwa don tana kallon yadda komai ya faru. Ihu ta kurma, gidan da suke neman abin gani kuwa aka fara fitowa bawa ido abinci. "Ni kika mara, Mairama?" Rai a ɓaci Mairama ta ce, "Ko za ki rama?" Kan bala'i, billahi lazi baki mari banza ba, wallahi sai na rama. Ga ki ga kumatin Adda Salami. Na gaji da irin wa'annan abubuwan da kika tsira tun kafin mu yi aure. Har yanzu ana abu ɗaya. Ke ce dukan min yara ya damun habaici da baƙaƙen maganganu duk akan ni.
Me na tsare miki? Dole ki ce haka mana tunda kin raba ni da wanda nake so. Ya duk na jin haka ta kore yaran gaba ɗaya. Ta ce su shiga ɗakinta. Hajja ba kunya ta bi su don jin ba'asi. Salame kasa ƙarasa bayanin ta yi, don ta san ita ce da jin kunya. Tabarmar kunya ta naɗe da hauka. Wai Mairama tana yi mata gani gani saboda ta fara riƙe kuɗi. Da daddare da Malami ya dawo, ya duk ta bashi shawarar ya raba masu ɗaki mana. Babu wadda ta bani ko asi domin ginin gidan. Saboda haka idan za su cinye kawunan su ne masu cinye, bai dame ni ba. Wadda ta ji haushi ta kawo miji ta yi aure. Idan ba za ka raba su ba, ka taimaka ka zame masu uba na ƙwarai. Ko ka kawo ƙarshen wannan rashin jituwa da yake tsakanin su. Ka fi kowa sanin cewa da ba haka suke ba. Shi Umar dariya ya kafin ya turo hularsa gaba. Ya ba ta amsa. Kina ban mamaki wani lokacin kamar baki san zafin zawarci ba. Ko da yake baki taɓa ɗanawa ba ne, amma cuta ce mai zaman kanta. Shi yasa kika ga suna harin juna. Babu mai tayar min da hankali ni dai. Babu yadda ta iya haka tashi ta bar ɗakin nasa. Tana ƙara gode wa Allah da bai bata haihuwa da Malami ba. Mairama ta gama yi wa ƙaramin shirin bacci. Ta goya shi tana jiran ƙanwarta ta kawo Radiya da take wasa a wurin su Salame. Ta shigo ta dawo daga zance da ɗan gayen saurayinta. Matashi ne, ko auren fara bai yi ba. Baje ledar da ya bata ta tsire ta yi a gefen katifarta da burin cusawa Mairama haushi. Abin dariya yadda take ci tana shu da baki. Tana ganin Radiya ta sake buɗe ledar da kyau. Yarinya ta ce, "Ummi, nama." Mairama ta ɗauko wata leda babba ta miƙa wa Na'ima ƙanwarta, ta ce su je su raba. Sannan ta ɗauko wata 'yar madaidaiciya ta buɗe ta janyo hannun Radiya ta bata cinye gasasshiyar kaza. Sai yanzu take gode wa Allah. Haka nan ta bawa Bature kuɗi ya siyo kajin nan guda uku. Ta ɗauki ɗaya ta basu biyu su raba. Ai kuwa Salame ta shaƙa har wuya ta shiga faɗin maganganu. Ai gara su suna kwance ake basu. Wasu ko sai sun yi wahalhalu da ƙarfin jikinsu kafin su ɗanɗani zaƙin nama. Shiru ma magana ce. Mairama bata ce mata komai ba. Haushi ya kama ta, tsiren ya fice mata a rai. Ɗazu na ce kin raba ni da masoyina, baki tambaye ni ba ko waye ba, bare ki bani haƙuri. In dai Salisu ne, na yi imanin ba zai sake ki saboda ni ba. Allah kaɗai san dalilin mutuwan aurenki, sai kuma ku kanku. Kallon cikin ido ta yi wa ƙanwar tata. Mairama, na riga ki ganin Zayyan, na kuma riga ki fara. A harzuƙe Mairama ta tashi, wani ƙulli na kanta yana neman kwancewa. Yanzu ta gama gano duk abubuwan da Salama ta yi mata. Sun fi kama da kishi. Duk da mijin nata baya raye, amma tana tsananin kishinsa ita ma. Ya ishe ni, ba sai kin ƙarasa ba. Na fahimci da auren ki kike son nawa mijin. Idan abin da Salisu ya gano ya sake ki kenan, sai in ce Allah ya daɗa ƙarawa. Daga haka bata kuma cewa komai ba, sai ta tabbatar Salama ta yi bacci. Ta sha kuka ta gode wa Allah. Ta tabbatar Zayyan ya sani, shi yasa shi ma baya son Salame, saboda kada ya ci amanarta. Sabuwar kewarsa ke ratsa ta. Duk wasu sassa na jikinta tana ina ma yana tare da ita. Shekaru 2 a gida Salame ta yi aure. Kafin auren, Mairama ta nuna cewa Salisu abokin Hadir ne. A lokacin ta kwantar da kai. Wurin sau uku tana tambayar Salame kwatancen gidan su Salisu. Ita kuma ganin ta matsu ta san ko me yana da muhimmanci, shi yasa ta ki faɗa. Gashi baya zuwa garin, don idan za a kawo mata Halifa ai ko direban sa yake yi. Likafa ta ci gaba. Bayan auren Salame ne Idris ɗan gidan Malam Kamilu, abokin Malamiju, ya samu aikin koyarwa a makarantar firamare ta gwamnati ta cikin Sumaila. Da yake suna shiri da Mairama, kamar wasa ya gabatar wa hedimasta da ita akan ko 'yan aji ɗayan ta samu ta riƙa koyarwa. Shi ya amince aka yi mata cuku-cuku, sai gashi ta samu aiki a ƙarƙashin LEA. Kwalin karatun nata iyakarsa sakandare, yasa bata wuce aji ɗaya ba a koyarwar. Ita dai ko yaya ne hakan ya yi mata, don albashinta yana mata rana. Ga cinikin zoɓo da lamurje. Haihuwar Salama ɗaya aurenta ya sake mutuwa. Wannan karin lalaci da rainawa miji ya janyo ya sake ta. Duk abin da zai kawo mata sai ta karɓa a wulaƙance, ta ce ba haka baban Khalifa yake yi ba. Sai ta kai shi maƙurar da ya mata duka ya sako ta. To yanzu ma an sake dawowa gidan jiya. Dan da ta sake haihuwa shi ma babansa ya kai wa yarsa. Ta dawo gida an sake komawa zaman zawarci. Ga rashin abin yi, baƙin cikinta ya ƙaru. Da yadda Mairama da yaranta suke rayuwa ta rufin asiri. Duka suna karatu a inda take koyarwa. Ta soma saka gilashi ne a lokacin da ta fara fama da matsanancin ƙaiƙayin ido da gani dishi-dishi. Ta sha wahalar idon sosai, ta kuma kashe kuɗi. A nan za mu ɗaga ma wannan shiri namu aya a madadin gidan Hausa Novel.